بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa annabi rahama alaihi salatu wassalam, yaƙi dai ka fito, duk masu tsarkin imani sun fito, sai dai kaɗan daga cikinsu su ma akwai munafukai masu zagin annabi a hanya, su kuma Allah ya musu alƙawarin azaba wasu daga cikinsu, wasu ya ce to kuma zai karɓi tubarsu. Amma Allah ce idan maka mai da kai gida ya Rasulullahi, za ka koma gida. Idan ka dawo gida, wasu jama'a daga cikinsu za su nemi kuma su fita da kai a wajen wani yaƙi. To ka gaya musu ni ba za ku sake fita ba, za ku fita yaƙi tare da ni ba har abada. Ta a wajen yaƙi tare da ku har abada ba za mu fita ya tare ba. Kuma ni ba za ku sake yaƙi da wani abokin gaba ba tare da ni. Tunda kun zaɓi zaman farko, tun farko kun zaɓi ku zauna gida tare da mata da ƙananan yara da miskinai nakasassu, to ku ci gaba da zama tare da nakasassu din, ba za ku sake kai wannan hadari ya kai hadari. Sannan Allah ce kuma daga yau duk wani ɗaya daga cikin su ba ka gan su ba, ka gane su, na mun nuna maka su, to duk ɗaya daga cikin su idan ya mutu kada ka yi masa sallah, kar ka tsaya kan kabarin sa ma ya Rasulullah. Wannan ya sa idan mutum ya zama ba na ƙwarai ba, amma yi masa alkhairi zai iya sa a janyo hankalin wasu mutane su zama mutanen kirki, to sai a yi masa alkhairin kamar yadda manzo Allah ya wa Abdullahi bin Ubayy ɗin nan. Mutanen da yake tare da su masu bin maganganunsu da ya zagi annabi, ya soki mutuncin annabi, su dinga dariya, amma duk da haka bai hana annabi ya zo akan kabarinsa ba cewa zai masa sallah, ya nema masa gafara a wajen Allah. Allah ce ko kai ko kada kai ma ba za mu yi ba, ba za mu gafarta masa ba, ko da za ka yi so 70, ce so zan ƙara saman 70 ɗin ma. Allah ce ko ka ƙara kan 70 ɗin ma ba za a yafi musu ba. Saboda ka da yin istighfarin naka da rashi ma duka ɗaya ne, ba za mu yafe musu ba. To sai zaman to annabi ya kama bakinsa tun da ya ji wannan daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka bayan wannan bawan Allah ya mutu za a yi masa sallah, sai na Umar ya zo ya ce ya Rasulullah ba za ka yi masa sallah ba. Sai saboda me? Bai masa sallah mana. Ya ƙara gaba, Umar ya zo ya shiga tsakaninsa da gawa, ya tsaya a gaban manzan Allah, sallah sai dai shi za a wa. Ana cikin wannan shine Allah saukar da wannan aya, wala tusalli, kar ka yi sallah ala ahadin akan wani ɗaya minhu daga cikin su mata da ya mutu abadan har abada. Qala Umar, shi ya ce wannan daga cikin muwafaqatu Umar, abubuwan da sai na Umar ya faɗa ya zama alqur'ani, kama tun daga can ƙasa, in ta tuba ila Allah fa qad saga qulubukuma wa in tazahara alayhi Fa inna Allaha mawlahu wa Jibril wa salih wal malaikatu bizal asa rabbuhu in lakum kunna an yubaddilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin. Duk Umar yayi, Allah ya tabbatar. To suna nan sun kai wajen ayoyi kusan 30 dukkan Umar waɗannan Umar yayi magana, Allah ya tabbatar da maganar tasa, saboda Annabi ya ce gaskiya tana tare da Umar akwai ina Umar ya zaga. Kuma na daga cikin masu tsarkin zuciya, masu hasken zuciya, waɗanda can da kafin Annabi ya zo da Alƙur'ani akwai wasu mutane da ake magana da su daga Allah direct, kuma su ba annabawa ba. Annabi rama yake cewa to in a wannan al'umma akwai mutum ɗaya to Umar bin Haddabi ne. Amma sai na Umar yake cewa lam azal ata'ajjab, ban gushe ba ina ta mamakin kaina, ina mamakin kaina min jara'ati ala rasulillah, yadda ni wannan tsayuwa na jajirce a gaban manzo Allah na yin taurin kai akan wannan Annabi ya ce a'a, in ce a'a. Na mamaki yadda aka nawa kaina haka ni din. Annabi ya ce ga yadda za a yi, ce a'a, ya aka yi na samu kaina a haka? Allahu akbar. Ina da kyau wannan yajin da na yi da jajircewa ta fi zalikal mawqi a irin wannan matsayi shi na ina mamakin kaina. Bayan abu ya guci ya riga an ya faru, ashe Allah na so a maimaita wannan abun ne ya yi magana akan abun a dinga karantawa har ranar tashar kiyama. Wala tusalli, kar ka yi sallah ala ahadin akan wani mutum ɗaya mata da ya mutu minhum daga cikin waɗannan munafikai abadan har abada. Wala taqum ala qabri, kada ma ka tsaya kan kabarinka a kabarin sa Rasulullah, li dafna aw ziyaratin, ko abun ne ko wajen abin mamaki. Mutane yanzu sai su ce mutum ba mutumin kirki ba, su ce masa mushriki, su ce dan bid'a, dan kaza, duk a zage zage. Ya mutu kuma sai a je wajen sallar jana'izar sa, a je makabarta, a zo wajen jana'a ta'aziyya, ana masa addu'a kuma Allah ya ji kansa. Mutum ya karanta kansa shi da kansa. Irin waɗannan maganganun da irin wannan jefe-jefe maganganun ba su da amfani, ba su da fa'ida. Ya kamata a daina yin su, a watsar da su, a zo a haɗa kai a tafi tare. Musuluncin nan gaba ɗaya duk abin da yake buƙata a aikatar, wanda kake ganin ba daidai ɗin bai na aikata, watakila ma ya fi ka. Duk wani kamun kan da kake tsammani kana da shi, to kila wancan da kake ganin ba mutum kirkin ba ya fi ka. Saboda haka mutane ya kamata su daina irin waɗannan. Ana zuwa makabarta ana samun lada mai yawa, ana ziyarar bayan Allah ana samun lada mai yawa. Na haitukum an ziyaratul qubur fazuruha. Nabi ce da na hana ku ziyarar kaburbura, amma yanzu na ba ku dama ku ziyarci kaburra. Innahum, abin da yasa Allah ya ce kar ka sallace su, kar ka tsakan kabarin su, saboda su kafaru billahi, sun kafirce wa Allah, wa rasulihi, sun kafirce wa manzonsa, wa matu wa hum fasiqun, kuma sun mutu sannan a kafiransu ba su gyara ba. Haza Abdullahi bin Ubay bin Salul, wannan shine Abdullahi dan Ubay dan Salul. To ka san kuma su ga su za ga yawan su kuɗi suke da shi. Shine Allah ke cewa wala tu'jibka amwaluhum.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Wala tu'jibka amwaluhum, kan dukiyarsu ta kayatar da kai. Abin suka tara a duniya na kuɗi kada ya dame ka, kada ya baka sha'awa. Sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Mun baka alqur'ani, mun baka fatihatul kitabi. Wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan. Kada hankalinka, kada ma ka buɗe idanu ka kalli abin da muka ba su na jin daɗin duniya. Ado ne kawai na duniya, ba wani abin amfani ba ne. Wa auladuhum, haka nan ƴaƴansu kar su baka sha'awa, kar su birge ka. Innama iyaka kawai yuridu Allah, Allah yana nufin an yu'azzibahum, ya azabtar da su biha da wannan dukiya da waɗannan ƴaƴan fi duniya, a nan duniya. Kullum wajen tara dukiyar, kullum wajen kiyaye ta, kullum yadda za ta ƙaru, kullum ga anan ana jin tsoron yadda za a taimaka ma wasu kar ta ƙare, ko kuma kada wani ya samu ya zama kaman kai. Ga sunan hanyoyi dai na bakin ciki na dukiya da yawa. ‘Ya'yan kuma ana ta wahala da su.
Kowace irin ɗawainiyar su a ɗauka, ba a son ɓacin ransu, su zawo su zama 'yan iska, ba ruwansu da iyayen, sai dai iyayen su mutu su bar musu gado. Kullum tunaninsu kenan, daddy, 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 ya je kawai ya sa Allah, wal iyazu billahi. To Allah yana so ya azabtar da su da wannan dukiya a wannan rayuwar duniya. Wa tazhaqa anfusuhum, kuma rayukansu ta fita, wa hum kafirun, suna kafirai ba tare sun gyara lamari ba. Takarrarat ayatu, ita wannan aya ta maimaitu. Mufadul aya, abin da ita wannan aya take amfanarwa, anna kasratal mali, cewa yawan dukiya, azabun fi duniya, azaba ce a duniya, wa azabun fil akhirah, kuma azaba ce a gobe lahira. Kasbul mali azabun, tara dukiya shi kansa neman ta azaba, wa hifzul mali, kiyaye ta, azabun, azaba, wa kullu musibatin fil mali azabun, duk wata musiba da ta faru a cikin dukiya na wani hasara, to azaba ne a cikin zuciyar mai ita, liman yuhibbul mal, ga wanda yake son dukiyar. Wala budda min al firaq, kuma gashi wala budda min al firaq, ba makawa a rubuta ita dukiyar, imma an yazhabal malu, ko dukiyar ta tafi ta kare. Wa imma an yazhabal insanu, ko kuma shi dan adam din ya tafi ya bar dukiya din. Subhanallah. Wa firaqul mahbubi, tunda kai dukiya kake so, to duk abin da kake so, rabuwa da masoyi azabun, shi ma azaba ne. Da haka rabuwa da dukiyar masoyiya ce a wurin masu ita, to rabuwa da ita ma azaba ne. Wal malu, sannan a ƙarshe shi wace ita dukiya, aidan har yau, summiya, an kira ta malun ne, minal maili, daga karkata ne, daga karkata. Tafiya za ta yi, za ta karkace, za ta tafi ta wani wuri. Kama anna zahaba, kamar da zinari, min zahabi, daga tafiya ne, ta zai tafi, li'annahu yazhabu, domin zai tafi. Wal fiddatu, ita ma ala fiddatun, azurfa ita ma min tafaddul, daga kakkabewa ne, li'annaha, domin ita la budda an tatafarraqa, za ta tarwatse ta watse. Almalu, haka shi ma dukiya, aidan har yau, ma'ilun, ita ma mai karkacewa ce, mai juyewa ce, ta tafi ta yi wani wuri. Min almail, domin ta dukiya daga mailu ne, daga karkata aka samu ta. La budda an yamila an sahibihi, ba makawa ta kauce ta bar mai ita. Wa iza unzilat suratun.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Wa iza unzilat suratun, duk sanda aka saukar da wata sura ko wani yanki daga cikin Alkur'ani, da sabuwar magana ta zo daga Allah a wurin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, an aminu billahi, wadda wannan ayar take kira cewa ku zo ku yi imani da Allah, wa jahidu ma'a rasuli, kuma ku zo ku yi yaƙi tare da manzon Allah, ku fito, matuƙa annabi ya fito. Ista'azanaka ulul dawli minhu, ma'abuta wadata daga cikinsu suna neman izini a wurinka ya Rasulullah, cewa za su kawo gudunmuwa, suna da uzuri, ba za su samu tafiya ba. Ai an ce ka ba da dukiya kai ma ka zo, to su izini za su nema, ba za su je ba. Wa qalu, sai su to ga dai wannan ya Rasulullah, zarna nakum alqa'idina, Allah ya sa dawo lafiya, Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a, mu ka bar mu daga cikin mazauna a gida. Zarna ma alqa'idin, ka bar mu tare da mazauna a gida, wai a ba su tare da ƙananan mata, ƙananan yara da mata da nakasassu, sun zaɓa ma kansu nakasanci. Na'am, radu bi an yakunu.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Radu, sun yadda wa kawunansu, bi an yakunu, su kasance, ma'al khawalifi, tare da waɗanda suka zama abin jinkirtarwa, waɗanda ake barin su baya. Jam'un khalifat, su ne jam'in na waɗanda masu jinkiri. Annisa'u, su ne mata, allati, waɗanda hallafna fil buyuti, da suke jinkiri, ake barin su a gida.
To kullum sai su ce a dinga bar su tare da mata, su ba za su fita wajen yaƙi ba. Wa tubi'a ala qulubihim, saboda mi? Saboda Allah ya riga ya rufe zukatansu. Tubi'a ala qulubihim, an rufe zukatansu, fahum la yafqahun, su ba sa gane komai, ba sa fahimtar komai. To yadda su zama tare da raunanu, gajiyayyu, wannan zaɓa maka su wannan kaskancin, ba sa iya gane cewa kaskanci ne. Na'am.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, a lakinin rasulu, amma dai manzo kan sallallahu ta'ala alaihi wasallama, amma annabi, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, waɗannan kan jahadu bi amwalihim, suna fitowa su yi jihadi da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kuma kawunansu, suna ba da rayukansu, suna ba da dukiyoyinsu. Wa ula'ika lahumul khairatu, waɗannan dukkan alkhairi ya tabbata gare su. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu tsira da aminci Allah tabbata gare shi, wasadiquna, da masu gaskiya, minal mu'minina, daga cikin masu imani, kharaju, su kan sun fito, ilal jihadi, zuwa jihadi, wa raja'u bil luwan min Allah, sun dawo tare da yadda Allah. Sun sa kansu hadari, amma Allah ya fitar da su, sun dawo da yadda Allah. Wa hum faizuna fil akhirah, su ne masu cin lahira. Daga an ce ko a wurin zaɓe ce faza, wani ya ci zaɓi, ya ci kenan, ya samu yadda yake so. To waɗannan su masu ci, su ne masu rabanta a lahira. Aksil munafiqin, aksul munafiqina, sabanin ainihin munafikai. Yaqulu rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi yana cewa arba'un, tada huɗu, ɗabi'a huɗu, man kunna fihi, duk mutumin da suka kasance a cikinsa, kana munafiqan khalisa, ya zama tataccen munafiki, munafiki tsintsan munafiki. Wa man kana fi haslatun, wanda wata ɗabi'a ta kasance a cikinsa, min huna, daga waɗannan abubuwan guda huɗu, kana fi haslatun, to ya tabbatar yana da wata ɗabi'a a tare da shi, minan nifaqi, ta nifaqa, zaman munafiki, hatta ya da'aha, har sai ya bar wannan ɗabi'ar. In ya bata, idan ya haɗa duka, ya zama cikakken munafiki. In yana da biyu, ya zama rabin munafiki. In yana da ɗaya, to ya samu rubu'in nifaka. Allah ya kiyaye. Iza tumina khana, duk mutumin da aka amince masa, in aka amince ma mutum, khana, sai ya ha'inci. Ha'inci alama ce ta munafukai, ha'inci amana ce ta munafukai. Saboda haka duk abin da aka ce, a ce an baka ma'aikata, misali an baka ma'aikata, an yadda da kai ka gudanar da komai, amana ce aka baka, an amince maka ne, ka iya, za ka iya zartar da, to sai ya zama to kai ka ɗauki hanya ce ta samun kuɗi. Ko aikin nan da ake cewa za a je lokaci kaza, a tashi lokaci kaza, ya zama to kai ba za ka zo wannan lokacin ba, ba za ka tashi lokacin ba, shi ma kansa wani nau'i ne na ha'inci. Ba zai ka ki zuwa ofis da gangan kan. Wa iza hadasa kazaba, idan yayi magana sai yayi ƙarya. Kar ka ɗauki maganar 'yan siyasa a ciki. Ƙarya kamar wani fandisho ne kawai, yadda dai za ka yi, in dai za ka fita, to su a ɓangaren su ba wani laifi ba ne su a gurin su. Wai ma'ana duka waɗannan abubuwa da annabi yake faɗa cewa su suke ɓata ɗan adam ya zama cikakken munafiki, har ya hasarar kansa a lahira, har ya samu kansa ƙarƙashin ƙasar wuta, to su a wurin su ba wani abu ba ne, kamar wani ci gaba ne ma. Wa iza ahada, idan alƙawali kuma gadara, sai yaudara a cikin alƙawalinsa. Shi za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, idan mun ga ana danna haƙoƙinku, mun ga ba a kulawa da ku, to mun gaji da wannan zaluncin al'umma, dole ne a kula.
Alhali yana so ya yi gada da ku ne ya hau, in ya je shi ma za ka neme shi saboda ƙasa ba za ka gan shi ba. Wa iza hasama fajara, idan ya faɗa kuma ya fushi, ko aka yayi faɗa da wani sai ya kaurace mutumin ma gabaki ɗaya. Iza wa'ada, idan ya alƙawali, akhlafa, sai ya saba alƙawalin. Fihi tafsilun. Sai wace a cikin wannan magana akwai bamban, akwai rarrabe magana, kamar wannan wata kanun labarai ne. Idza kana al-insanu, idan ɗan adam ya kasance wa'ada bi shay'in, yayi alƙawali akan wani abu, aziman ala al-wafa'i, yana mai yanke zai cika wannan alƙawalin. Fa arahu uzrun, amma sai wani uzuri ya bijiro masa, mana'ahu min al-wafa'i, ya kasa, har ya hana wannan cika alƙawali. A san da shi yake ɗauka alƙawalin da gaske ne, in yayi zai cika alƙawalin, tabbar yana da niyya wannan, amma bayan ya ɗauki alƙawalin sai wani abu ya bijiro masa, ya hana shi cika alƙawali. Fa zalika la yujibu nifaqa, wannan ba zai sa a kira mutum munafiki ba, wajabtar da nifaqa ba, bai wajabtar da nifaqa ba. Wa in wa'ada, idan ya alƙawali, wa huwa waqtu talaffuzihi, a lokacin da shi yake lafazin cewa zan yi kaza, bil wa'd, da wannan alƙawarin da yayi, azimun, yana mai yanke, ala ikhlafi, akan tunda ma da yake faɗa ya san cewa ba zai yi wannan abun ba, shi dai kawai domin ya samu mutane a wani lokaci yasa yayi. Fa haza huwa al munafiqu, to wannan shine munafiki. Man jama'a hadhihi arba, duk wanda ya haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu, fa huwa munafiqun kamilun, ya zama munafiki, cikakken munafiki. Wa man ittasafa, wanda ya sifantu bi wahidatin minha, da ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u, ittasafa, to shikenan ya sifantu bi haslatin minan nifaqi, da wata tada ko ɗabi'a ta munafikai. Wa zakarar rasulu sallallahu alaihi wasallam, annabi rahama ya ambata salasatun, mutum uku a cikin nau'in al'umma, la yastakhiffu bihim, ba mai ganin rashin ganin mutuncinsu, ya sassauƙaƙe girmansu, baya jin nauyinsu, bai jin kunyarsu, bai jin nauyinsu a zuciyarsa, ba wanda zai sassauta ko sauƙaƙe girmansu a zuciyarsa illa munafiqun, sai munafiki. Munafiki ne kawai zai ga waɗannan mutane guda uku sai ya zamanto kuma shi baya jin nauyinsu a cikin zukatansa, zuciyarsa. Wane ne? Zushaibatu fil Islam, mutumin da ya kurkura a cikin musulunci, mutum dattijo. Duk mutumin da kaga bai jin kunyar dattijo, bai ganin girman dattijo, bai sha'awar dattijo, to ka tabbata munafiki ne. Zushaibatu fil Islam. Wal alimul amil, malami mai kamanta iliminsa, yana aiki da iliminsa, ba mai walakanta shi, ba mai zagi, ba mai cin mutunci, ba mai masa cin fuska, illa munafiqun, sai munafiki. Wal imamul adilu, haka nan shugaba wanda yake adili, ba wanda zai walakanta shi ko ya sassaukar da martabarsa face munafiki. Li'anna ha'ula'i salasa, saboda waɗannan mutane guda uku ɗin da aka ambata ɗin nan, kulluhum, dukkan su, kowane ɗaya daga cikin su, muttasifun, mai sifantuwa ne, bi sifatin, da wata siffa, min sifatin Allah tabaraka wa ta'ala, daga cikin sifofin Allah tabaraka wa ta'ala. Fa ala hadha, akan samun sifantuwa da sifofin Allah nan, man istakhaffa bihi, duk wanda ya wulakanta irin waɗannan mutane, fa huwa munafiqun, ya zama munafiki. Zu shaibati fil Islami, ma'abocin wurwura a cikin musulunci, kabirun, shine babban mutum, kabirun fi sinni, wanda ke mai girma a shekaru, wanda ya shashi mai shekaru da yawa kenan. Wal kabiru, waye kabiru? Wal kabiru huwa Allah, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Allah shine mai girma. To da wannan sifa ta kabirun nan ka samu mutum shi ma ya kai irin wannan, baka mutunta shi ba, ka zama munafiki. Man asha fil Islami, duk mutumin da ya rayu tun a farkonsa a cikin musulunci, hatta shaba, har yayi furfura, fil Islam, a cikin musulunci, ittasafa bi sifatillahi tabaraka wa ta'ala, wannan ya sifantu da sifar Allah tabaraka wa ta'ala, allati hiya al-kibriya, wanda shine girma. Wal alimul amilu, malami mai aiki da ilimi, al alimu masani, ismun min asma'illah, Suna daga cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala. Faman ittasafa bil ilmi, duk mutumin da ya sifanta da ilimi, ittasafa, to ya sifatu bi sifatin, da wata siffa, min sifatin lahi, daga sifofin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ashrakahu Allah, kuma Allah ya hada shi da shi, fi ismihi, a cikin sunansa al'alim. Fa ala hada, shi ma a hakan, man istakhaffa bihi, duk wanda ya walakanta mai malami, faqad istakhaffa billahi, to ya walakantar da girman Allah, wa huwa munafiqun, shi ma zama munafiki. Wal imamul adilu, shugaba wanda yake adili, mai ba da haƙƙi, mai ba kowa haƙƙinsa, ittasafa bil adl, ya sifatu da adalci. Wal adalu, shi ma adalci, min sifatin lahi tabaraka wa ta'ala, sifa ce daga cikin sifofin Allah tabaraka wa ta'ala. Fa haula'i, waɗannan mutane guda uku, la yastakhifu bihim, ba mai sauƙaƙe martabar su ko girman su ko darajar su ko rashin karatu da mutunci, illa munafiqun, sai dai munafiki. A'adda Allahu lahum.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
To manzan Allah da mutanen da ke tare da shi masu imani da suke ɗaukaka ya kalmar Allah da dukiyarsu da rayukansu, suka samu babban rabo. A'adda Allahu, Allah ya shirya masu jannatin, gidan aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, da ƙoramu suke gudana a ƙarshe, wato gadina kenan, gidaje ne a cikin itace, a cikin ni'ima, a cikin ƙoramu, komai, babu macizai, babu ƙwari, babu sauro, babu duk wani abu mai cutarwa, babu. Gida ne kawai na ni'ima. Khalidina fiha, kuma su madawwama ne a ciki. Zalikal fawzul azim, wannan samun gidan aljannan nan shine babban rabo wanda yake mai girma, shine rabo mai girman gaske. Allah ka bamu. Waja al mu'azziruna.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Waja al mu'azziruna, annabi ya shirya zai fita yaƙi, masu imani sun fito za a je yaƙi tare da su, sai ga masu hanzari, al-mu'azziruna, masu hanzari suna zuwa, mu'azziruna, al-ma'zuruna, waɗanda suke masu uzurra, min al-a'rabi, daga ainihin Laraba ko kuma mutanen ƙauye, ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, liyuzana lahum, saboda annabi musu izini, saboda su nemi izini kar su zo su zauna gida ba tare da bakin manzon Allah ba. Fil qu'udi, a cikin zama, li uzrihim, saboda uzurinsu, suna da uzurinsu na gaskiya, sun zo su nemi izini, ya Rasulullah, ga uzuri, ba za mu samu damar tafiyar nan ba in ka yarda. Amma annabi ce na yarda. Fa azana lahum, sai annabi ya musu izini. Wa qa'ada allazina kadhabu Allah wa rasul, amma waɗanda suka karyata Allah da manzonsa, fi da'il iman, a cikin da'awar imani, min al munafiqil a'rabi, daga munafikan mutanen ƙauye, alil maji'il lil izar, su ba su ba sun nemi hanzari a wajen manzon Allah ba. Wa qa'ada kawai, wa qa'ada allazina kazzabu Allah, waɗanda suka karyata Allah wa rasul da manzon, suka yi zaman su a gidajensu, su zo su nemi uzuri wajen manzon Allah ma ba za su yi ba. To dan me za su zo su nemi izini a wajen manzon Allah? Allah ce sai yusibul ladina kafaru min haqiqa azabun alimun, azaba mai radadi da sannu zai sami waɗanda suka kafircewa Allah daga cikin su, waɗannan masu zaman ba su su neman izini a wajen manzon Allah. Ai annabi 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 ne, balle balle annabi Muhammadu, ai iyaka ne. Ai ko mitin ake yi ko zama ake tare da manzon Allah kawai akan wani abu, ka tashi kawai ka fita, za ka sha azaba in ba ka nemi izini a wajen manzon Allah ba. Wa iza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'zinu, fa idza sta'zanuka li ba'd sha'anihim fa'adhal liman shi'ata minhum wastaghfir menene lahumullah. Idan sun kasance tare da kai akan lamari wanda ya haɗa mutane, to ba za su tafi ba akan wata buƙata. Idan ta bukato ta bijiro musu, sai sun zo sun nemi izini a wurinka. Ya Rasulullah, idan suka zo suka nemi izini a wurinka, ka duba ka gani, wanda ka ga dama ka masa izini, ka masa izini, wanda ka ga dama ka zauna da kace kai kada ka je ko ina ka zauna. An ba annabi wannan dama. Fa azal liman shi'ta minhum, Ka san annabi ba kawai ba. Duk da haka ma bayan kai musu izinin ma, wastaghfir lahum Allah, ka roƙa musu Allah gafara. Annabi rahama ne fa. To wace buƙata za ta so maka haka ne kai ka tashi ka bar annabi a zaune? To in ma ta kama ma an ce annabi ya roƙa maka gafara a wajen Allah tabaraka, saboda matsayin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Zadahu Allah izzan wa takrima, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Laysa ala du'afa.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله. ما على المحسنين من سبيل.
Allahu akbar.
والله غفور رحيم.
Laysa ala du'afa'i harajun, ba laifi ga masu rauni. Laysa ala du'afa'i harajun, babu laifi ga masu rauni idan ba su zo wajen yaƙi ba, ko sun zo sun kawo annabi hanzarinsu, ko sun zauna a gida ba su je ba. Kashuyuhi, kamar shehu ne wanda suka tsufa ba za su iya hita ba. Wala alal marda harajun, kuma babu laifi akan marasa lafiya, kal a'ama, kaman makafi, wa zamana, da sikila, masu rashin lafiya waɗanda su sha ma jiki. Wala alal ladzina la yajiduna ma yunfiqun, haka nan wala haraja, wala harajun, ba laifi alal ladzina, akan waɗannan la yajiduna ma yunfiquna, waɗanda suka yi ta wajen yaƙin ba su da guzurin za su je yaƙi da shi, ba su da abinci, ba za su zo su zama nauyi akan mutane ba, gashi an sa wani aiki mai wahala a gaba. To waɗannan idan ba su je wajen yaƙi ba, ba su da laifi, wala harajun, ba laifi a gare su fit takhallufi anhu, a cikin yin jinkiri ga barin fita a wajen yaƙi tare da manzon Allah, amma da sharaɗin idza nasahu lillah, idan suka zo suka nemi sauƙi a wajen Allah wa rasulihi, da manzo sallallahu alaihi wasallam, hala qu'udihim, halin zaman su, ba'da irjafi, bi adamil irjafi, bayan sun zauna to su kama bakin su, su kuma bi adamil irjafi, da rashin kwarmato, babu gulma, wa tasbit, babu sanya kasala a wurin waɗanda suke so su tafi, wa ta'at, kuma su zamanto suna wa Allah biyayya. Zaman da suka yi a gida ɗin nan, bautar Allah za su dinga yi, ibada za su dinga yi. Tun ba su samu zuwa wurin yaƙi ba, kada a yi hasara, su ba su yaƙi ba, su ba su bauta ma Allah ba, sun kama azkarai, sun kama karatun Qur'ani, duk aikin alheri suna yi a nan gida. To wannan in suka yi wannan ba su ba laifi a gurin su. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo tsira da aminci Allah tabbata gare shi yana cewa addinu nasiha. Shi addinin nan fa nasiha ne. Addinu nasiha. Addinu nan fa nasiha ne. Addinu nasiha. Sau uku annabi ya maimaita. Qalu liman ya Rasulullah? Nasiha ga wa ya Rasulullah? Ce lillahi, ga Allah, wa li kitabihi, da littafin Allah, wa li rasulihi, ga manzon Allah, wa li a'immatil muslimin, nasiha ne ga shugabannin musulunci ma gaba ɗaya, wa ammatihim, kai ga kowane musulmi ma. Amma nasihatu lillahi, amma kasancewa addini musulunci nasiha ga Allah Tabaraka wa ta'ala, fal imanu bihi, shine kai imani da Allah wahdahu, shi kadai, bi ikhlasin, da tsarkin zuciya, min gairi shirkin, ba tare da shirka ba. Shehu Ibrahim kenan. Wa amma nasihatu li kitabillah, wannan shine Shehu Ibrahim. Babu shirka tare da shehu, na kusa da shi ma ba shirka da shi, ƙaramin almajirin ma babu shirka a wurinsa, sai dai jabu. Wa ashkuru rabban alhamal abda rushdahu fa asgar atba'i bari'un min ash-shirki. Ina gode wa Allah wanda ya cusa ma bawa shiryarsa, shiryar Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah cusa ma bawansa. Fa asgaru atba'i, mafi karanci a cikin masu bina, in ji Shehu Ibrahim, fa asgaru atba'i, mafi ƙarancin masu bina, bari'un min ash-shirki, ba shi ba kafirci, ya kuɓuta gabarin kafirci, ba inda suka haɗu da shirka, ba inda suka haɗu. Amma shi yake cewa wa zalika fadlullahi, wannan fa kyautar Allah ce, ba ƙoƙari ba ne. Saboda mi? Fal abdu ajizun, saboda bawa gajiyayye ne, ala wasal haqqin aw mujanibat shakki. Yes. Yabon gwani suka ce ya zama dole.
Amma nasihatu li kitabillah, amma nasiha ga littafin Allah, fa hiya an taqra'ahu, shine ka dinga karanta Alqur'ani, wa tu'minu bihi, kai imani da Alqur'ani, wa ta'malu bihi, kuma kai aiki da shi, shine nasihat. Wan nasihatu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, nasiha ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama, fa hiya ittiba'u sunnatihi, shine biyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min ghairi ibtida'in, ba tare da kago wani abu da ba cikin sunnar Manzon Allah ba. Wal haqqu ma shahida Allahu a'da'u, gaskiya abin da makiya ma suka yi shaida a kansa, su da kansu suka zo suka yi majalisi, suka yi karatu da karatu na cewa shi wani bin sunna, ko ba komai kai ba ka san shi wani bin sunna. Shi magana ahali ɗin nan da kaje na faɗa kana ahali, ahali, ahali ɗin nan, shi me ahali menene? Ahalullahi kenan ko ahlul zikiri? Yadda kalma take kenan, ahalullahi ko ahlul zikiri. Babu kage a cikin sha'anin Shehu. Da haka yake cewa duk abin da ya faɗa a auna da ma'aunin shari'a, yayi daidai a bi, wanda bayan bai daidai ba a watsar da shi. Duk wanda bai san Allah ba, shi wace ba na tare da shi. Duk wanda baya bin shari'a ba na tare da shi. Isnani laysa minni wala min tariqi fi shay. Mutum biyu ba na tare da su, ba su da komai ma a tare da ni. Majzubun la yasluk wa salikun la yujzab. Dole ka san Allah, ka kasance tare da Allah a duk lamurranka, ba za ka kawo wani abu tare da Allah ba. Kuma sannan kuma ka dinga bin dokokin Allah, ka yi tsarki mai kyau, ka yi alwala mai kyau, ka yi sallah mai kyau, duk komai naka na ibada ka kyautata shi. Shine abin da ake kira suluki. Wan nasihatu li a'immatil muslimin, amma nasiha ga shugabannin musulmi, bi da'watin nasi, shine kiran mutane su dinga wa'azi, wa jam'il kalimati, da haɗuwar kalima, liqabuli da'watihim, a wajen karɓar wa'azinsu. In suka yi wa'azi, shugabannin musulunci, ka karɓa. Karɓar wa'azinsu nan shine nasihar. Kuma ka haɗa mutane a bi, kada ka tarwatsar da mutane. Mai tarwatsar da mutane to shine shugaban bid'a a duniya. Shugaban bid'a mai tarwatsar da mutane, mai ware mutane, saboda shine asharari. Khiyaru ibadullah alladhina idza ru'u zikrallah, zababbun bayan Allah waɗanda da an gansu za a tuna Allah. Shiraru ibadullah, asharari a cikin bayan Allah, almasha'una bin namima, almufarriquna bainal ahibba. Wan nasihatu li ammatil muslimin, nasiha ga dukkan musulmai kuma, wa khassatim, da wasu musamman keɓantattu a cikin su, an yunsahu wala yugashu, shine a gaya musu gaskiya, a tsarkake zamantakewa da su. Abu da duk za a gaya musu ba don sukan lamiri ba, a don a gyara kawai. Kada a yi musu gishi, kada a yi musu, a ɓoye musu, a ba su abu a rufe. Wa yud'au, kuma a kira su ila ma fihi nafu, a cikin abin da za su amfana da shi, abin da amfanin su yake a cikinsa, ba abin da ba amfani a gurinsa ba. La ma fihi dararuhum, ba abin da cutarwarsa, cutarwa wannan abin take a cikinsa ba. Duk abin da za su cutu, to kai ƙoƙari ka kare musulmi a kansa, kowane musulmi ma. Wannan ma'ana hadisin kenan. Hazihi nasihatu lillahi, wannan ita ce nasiha da manzon Allah yake faɗa ga Allah, wa li kitabillahi, ga littafin Allah, wa li rasulillahi, ga manzon Allah, wa lil mu'minina, ga masu imani, khasatuhum wa ammatuhum, keɓantattunsu da kuma sauran jama'a gabaki ɗaya musulmai. Ma alal muhsinina min sabil, babu wata hanya da za a kama mutum da laifi daga cikin masu kyautatawa. In dai an kyautata, Allah ce ka kyautata, amma kuma yadda kai nan daidai ne, amma ba mu yadda ba, sai mun azabtar da kai. Allah ce babu hanyar da za a kama ka da laifi. Wallahu ghafurun, haƙiƙa Allah mai gafara ne, rahimun, kuma mai jin kai ne. Fihi bihim, ga masu imani, fi tawsi'ati, a cikin tausa, yalwatawa, fi zalika, Allah ya yalwata, ya ba da dama, bai tsinke lamarin ba. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sa muku kunci a cikin sha'anin addinin ku ba. Duk abin da Allah bai sa kunci a ciki ba, idan ka zo ka ce zaka sa kunci a ciki, zaka wahal da kanka. Saboda haka ya kamata mutane su dinga lura, su dinga auna kalmomin su.
In sun je wani wuri an koya musu wani abin da ba daidai ba, su auna, su auna. Qur'anin da Allah ya ce annabi fassara ma mutane, ya dora musu nauyin fassara, ai ya ba mutane da hankalinsu. Wa anzalna ilayka dhikra, mun sauka da Qur'ani gare ka ya Rasulullah, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin kawo mutane bayanin abin da aka sauka musu, wa la'allahum yatafakkarun, kuma domin su ma su yi tunani. Idan ka da koya maka abin da ba daidai ba, ka zo ka hau kana kafirta malaman gari, kana kafirta iyayenka, kana ta wani abin da ba daidai, mutanen Allah ka watsa da ce ba ka halatta jinin su, ka halatta dukiyoyin su, sallama ma ta gagara tsakaninka da su, kullum kana kallon su da idanu na walakanci. Ina wannan zai zama addini? Ba zai zama addini ba, ba haka aka koyar ba. Wanda ya koya maka, in ya koya maka haka, to ya koya maka kuskure, dole ka dawo kan hanya. Allah ka ba mu sa'a. Wala alal ladzina idza ma atawka.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Wala alal ladzina harajun, ba laifi akan waɗannan iza ma atauka, waɗanda yayin da suka zo maka, litahmilahum. Wala alal ladzina idza ma atauka, ba laifi akan waɗannan da yayin suka zo maka, litahmilahum, domin ka ɗauke su zuwa wajen yaƙi. Qulta, sai ka gaya musu, ya Rasulullahi, la ajidu ma ahmilukum, banda abin da zan ɗauke ku. Sai tafiyar nan an ce ya Rasulullahi tana da nisa, Tabuka tafiya wata ɗaya, kilomita fiye da 700, ba mu da abin hawa, ko akwai abin hawa, mu muna su je yaƙin nan. Ka gaya musu la ajidu ma ahmilukum alai, banda abin da zan ɗauke ku akan sa. An gama shiri duka, suna nan sun kasa tashi, an kama hanya, su ba da su za a je ba. Tawallau, sai suka juya suka koma gidajensu, wa ayyuhum tafiru min dam, amma idanunsu suna zuba da hawaye, hazanan, saboda bakin ciki. Allah ji duma ba samu abin za su ci a ji yaƙi nan da su ba, ko abin da za a ɗauke su zuwa wajen yaƙi. Wannan ba su da laifi, ba laifi a tare da su. Nazala fi sab'ati min al-ansar, wannan aya ta sauka ne akan wasu mutum bakwai daga cikin mutanen Madina, min Bani Maqran, ja'u ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sun zo wajen manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya dalibuna, suna neman a wurin annabi an ya hamilahum alal ibili, ya samar da raƙuman da za a ɗauke su a je da su wajen yaƙi, liyazhabu ila al-jihad, domin su tafi zuwa wurin yaƙi. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya gaya musu, la ajidu ma ahmilukum alaihi, banda ban samu abin da zai ɗauka ku akai ba, duk an riga an rabe abubuwan hawa, babu kuma sauran wanda a wani abin hawan da yake empty, wanda ba abin da za ba abu, ko dai na ɗaukar kaya ko na hawa, ba wani wanda yake haka nan. Fa zahabu, da aka suka tafi, wahum yabkuna, suna masu kuka saboda rashin samun dama ba a je da su ne. Waɗannan ba laifi su ma akan su. Fa utiya Nabi sallallahu alaihi wasallam bi shay'in al-ibil, sai aka zo manzan Allah da wani wasu dabbobi na raƙumma. Fa adahu minha, sai annabi ya bayar su ya ce to ku zo gashi, ku dawo gashi an zo. Ganin haka wasu ka tausaya musu, ka ce to ga abubuwan hawa ya Rasulullah, tunda waɗannan mutane suna da buƙatar tafiyar nan, sai aka kawo. Fa adahu minha, sai annabi ya ba su da cikin waɗannan raƙumma, ma ya hamiluhu, abin da za a ɗauke su. Farakibu, sai suka hau, aka yi tafi da su wurin yaƙi. Qalu lahu, sai suka ce masa, aqasamtu annaka la tahmiluna, kai rantsuwa cewa baka da abin da zaka ɗauke mu. Qala ma hamaltukum fa inna Allah, ma hamaltukum fa inna Allah hamalakum. Ya Rasulullah, kai ka ce baka da, ka rantsi ka ce baka da abin da zaka ɗauke mu, to gashi kuma ka saba mana abin da za mu hau. Sai ba ni na saba muku ba, Allah ne ya saba muku. Waɗannan raƙuma daga ina aka kawo? Wa ya san ko waɗannan irin raƙuma ne? Sai annabi ce ma hamaltukum, ni ba ne ɗauke ku, fa inna Allah hamalakum, Allah ne ya ɗauke ku, shi ya kawo muku waɗannan raƙuma. Haula allazina bakau, waɗannan da suka dinga wannan kuka, ala faqadil marakib, saboda rashin abubuwan hawa, lil khuruj ila jihadi, domin su fita zuwa wajen yaƙi, ai da har yau laysa alaihim sabilun, babu wata hanya da za a kama su da laifi. Allah bai san hanya da za a kama su da laifi ba. Na'am.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
To su waɗannan mutanen masu kuka da rashin abinci da rashin abin hawa sun ji zafi a zukatansu. Fata'allamu, sun ji raɗaɗi, min zalika, saboda cewa ba su samu abu, wa bakau, suka dinga kuka. Ulaika laysa alaihim sabil. Almujahiduna darajatuhum satati gadan insha Allah. Gobe ne za a yi maganar mujahid, martabobin da suke da shi a wajen Allah, sai gobe in Allah ya so. A fawqal qa'idina, a saman mazauna da ba sa zuwa wajen yaƙi, illa zawul a'zari, sai dai ma abuta hanzari. Akwai wanda su ba su je wajen yaƙin ba saboda uzuran su, to duk abin da aka samu can wajen ibadar, masu tafiya yaƙin su ma suna samu kuma suna zaune a gidansu. Zawul a'zari, su masu hanzari, mustasnuna, su an toge su, fi zalika, a cikin, ba ta cikin waɗanda Allah ya fushi da su, ba ta cikin munafukai, kuma duk abin da masu jihadu suka samu su ma za su samu. Wal jihadu fihi asgaru wa fihi akbar. Shi ko yaƙi akwai wanda ke ƙarami daga ciki, akwai kuma babba. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallama, manzo tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa, raja'ana min al-jihad al-asghari, mun dawo daga yaƙi mafi karanci, ba ƙarami ba ma, ila jihad al-akbar, zuwa ga yaƙi mafi girma. Al-jihad al-asghar, ƙaramin yaƙi, al-jihad bi sayf, shine yaƙi da takobi. Al-qatilu fihi shahidun, wanda aka kashe a wajen yayi shahada. Amma wal jihadul akbar, yaƙi mafi girma, jihadun nafsi wal hawa wa shaitan, yaƙi da rayuwa, yaƙi da son zuciya, yaƙi da shaitan. Alqatilu fihi, shi wanda aka kashe a wajen wannan yaƙin, wanda ya mutu a cikin yaƙi da zuciya, wanda sufaye suke tafiya a kai, yaƙi da nafsu da hawa da shaitan, alqatilu fihi siddiqun, shi wanda ya mutu a ciki, aka ya mutu a ciki, shi matsayinsa siddiqi ne, ya fi ƙarfin shahidi. Wasiddiquna, su ko siddiqai, fawqa shuhada'i, suna saman shahidai. As-siddiqiyatu, su maqamin siddiqiyya, maqamun dunan nubuwa, makami ne wanda yake bin makamin annabci. Hiya allati talin nubuwa, ita ce take bin annabci, ƙasan annabci take. Daga annabci zaka haura kaɗan, daga siddiqiya zaka haura sama kaɗan, zaka shiga cikin annabci kenan. Siddiqiya kenan. As-siddiqiyatu, shi siddiqiyan nan maqamun, shi wani matsayi ne, ya talaka sahibul ilma, wanda ma'abucin wannan makami yake karɓar ilimi, min Allah tabaraka wa ta'ala, daga Allah direct, bila wasiɗatin, ba tare da hannu an bi ta hannun wani mutum ba. Wa ahlu, kuma su masu wannan karɓar wannan ilimin, laisu bi anbiya, ba annabawa ba ne su. Fakana Rasulu sallallahu alaihi wa sallam, annabin rahama alaihi salatu wa salam ya kasance, ya allimu, yana sanarwa, inda wafatihi, a lokacin da annabi zai bar duniya, anna fi ummatihi qauman, cewa akwai wasu mutane a cikin al'ummarsa, ya talaqawna ilma min Allah tabaraka wa ta'ala, suna karɓar ilimi daga Allah tabaraka wa ta'ala direct, bila wasiɗatin, ba tare da tsanantuwar wani mai koya musu ba. Falihaza, da haka ne ma lam yasib khalifatan, annabi bai sa khalifa ba, cewa da kai ne halifa na, annabi bai yi ba. Yana cewa Allahu khalifati fikum, Allah shine halifata a cikin ku, jalla wa ala. Wa haula'i, to su waɗannan, allazina ya'khuduna al-ilma, da suke ɗauka karɓar ilimi, min Allah, daga Allah, bila wasiɗatin, ba tare da tsanantuwa ba, la yahlu minhu zamanu wala makanu, ba zamanin da babu su, ba kuma inda babu su, ko ina akwai su. Ba za ka samu bagire ba face akwai su a wurin, babu zamanin da kuma ba face akwai su a wannan zamanin, hatta ya'ti amrullah tabaraka wa ta'ala, har kiyama ta tsaya. Allahu akbar. Walakin al-farqu, sai dai bambanci, bainahum wa bainal anbiya, tsakaninsu da annabawa, annan nabiyya mustaqillun, cewa shi annabi mai zaman kansa ne, shi annabi mai zaman kansa ne, bai da oga. Ya'ti bi shari'atihi, shi ne zo da shari'arsa, wa yuhillu wa yuharrim, ya halatta ya haramta, shi daga Allah kawai direct, yana da shari'a.
Wal waliyyu tabi'un lin nabi, shi ko waliyi mai matsayin siddiqiya yana bin annabi ne, wa ghayru mustaqillin, kuma shi ba mai zaman kansa ba ne. La yuhillu wa la yuharrim, bai iya halatta abu, bai iya haramta abu. Inna ma huwa tabi'un, kawai shi mai biya ne. Bambancin kenan. Qul hadhihi sabili ya rasulullah, kaga ya musu ya rasulullah, ka ce musu wannan fa ita ce hanyar tawa. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ala basiratin, akan wayayyen kai, ba a hauragiya ba, ba rudu ba, ba bin son zuciya ba, ala basiratin ana wa man tabani, ni da wanda suke biyo bayana. Qala shaykhul akbar, shehi babban shehi yake cewa, kuntu fi mashhadin, na kasance wata rana a cikin wani mashhadi. Shi mashhadi ya fi ƙarfin ruƙuya, ba mafarki ba ne. Abu da zaka ji kai kamar dai ina ganin abu kamar ba bacci ma nake ba, kamar ido na biyu ma. Mashhadi kenan, kana ganin abu qarara. Fara'aitu anna jami'al anbiya'i wal mursalina julusun fi mahallin, sai na ga dukkan annabawa da dukkan manzanni ga su zaune a wani bagire, kulluhum jalisun alal ard, dukkan su zaune a ƙasa, annabawa da manzanni duk kowa a ƙasa. Wa hunaka kursiyyu, amma sai ga wata kujera Kabiru, kujera babba, nusiba, an kafa ta li rasulillahi, saboda zaman manzo sallallahu ta'ala annabi Muhammad. Yantazirunahu, duk tarunan suna zuwan jiran manzon Allah ya zo, hatta ja'a, har ga annabi ya zo, wa jalasa, ya zauna fawqal kursi, akan wannan kujerar. Qal, sai Shehu akbar yake cewa, fasirtu ata'ajjab halil, sai ni ta mamaki, al halil jalisun alal ardi, annabi Ibrahima badaɗin Allah zaune a ƙasa, wal kalimu, abokin magana Allah Annabi Musa Allah zaune a ƙasa, wa ruhu, ruhin Allah annabi Isa ma haka, wa Muhammadun wahdahu, annabi Muhammadu shi kadai, jalisun alal kursi, akan kujera. Fa kallamani jama'atu, fa kallamani min jama'ati Hudun, a cikin taron sai annabi Hudu ya magana da ni. Ina cikin wannan tunanin sai ga annabi Hudu yana magana da ni, alaihi salatu wassalamu ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam, afdalu salatu wassalam. Qultu lahu, sai nace masa, fima al mujtama, wannan mazaunin me ya tara shi, zaman me ake yi wannan wurin, me ka wannan taro? Qala haula jami'ul anbiya, ce ai kaga waɗannan dukkan annabawa ne, wal mursal, da kuma manzanni, ijtama'u lish shafati fil Hallaj, sun zo ne saboda ceton karɓar belin Hallaj, fi shafa'at, a cikin belin, a cikin sha'anin Hallaj. Qultu, sai ce, ma zambal Hallaj, me kai wani irin zunubi ne Hallaj aikata haka ha aka taru iya masa wa irin? To gashi daga mana hannu cewa lokaci ya kai. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. To dole za mu kwana a nan, gobe za mu zo mu kammala shi wannan babban taro, wannan babban majalisi, wannan zaman beli ɗin nan za mu cika shi gobe in Allah ya dabi izinin Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu. Za mu kwana a nan sai gobe insha Allah. Na'am. Daga cikin yan uwa gabaki ɗaya mu, Allah ka kiyaye mu saboda alhurmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sutura da kai mana, Allah ka dawo mana ita, kar ka yaga ta, kar ta yi ta wuta ta kona ta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ka sa rayuwar mu mafi kyau wanda za mu yi a ƙarshe. Allah ka sa aiki mu mafi kyau wanda za mu cika a kansa. Allah ka sa mafi ranar farin cikin ranar saduwa da kai saboda alhurmar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma Allah ka so mu, ka yadda da mu yadda ta har abada da kushi ba zai biyo bayan ta ba. Allah ka so mu, ka yadda da mu yadda mummuna aiki mu ba zai cutar da mu. Allah kada ka kima da kyakkyawa ba zai amfane mu ba. Allah ka so mu, ka jibinci karɓar rayukanmu da kanka a cikin yanayi mafi kyau, mafi yarda a gurinka saboda alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah ka warkar da marasa lafiya na musulmai a Najeriya ke bance da dukkan ƙasashen duniya, rashin lafiya na corona da ma wanda ba na koronan ba, na gidaje da na asibitoci da na tafi a hanya, duka Allah ka warkar da su saboda alfarman annabi Muhammadu, albarkar wannan wata. Waɗanda muke da lafiya kuma Allah ka kiyaye lafiya muka kare mu da lafiya saboda alfarman annabi Muhammad. Wannan wata mai rahama, mai falala, mai alkhairi da ka kawo a ciki, irin falala da rahama da ake samu a wannan wata, Allah kar ka haranta mana. Allah ka ba mu, ka sa azumin mu sakamakon su gidan aljanna. Allah ka sa wannan wata ya zama dalilin yanci a gare mu, ka shigar da mu a cikin tattun wannan wata saboda alfarmar Rasulullahi. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu Najeriya da ƙaruwar arziki. Shugabannin da Allah ka sanya shugabancin mu a hannayensu, Allah duk abin da zai zama rahama gare mu, A cikin sha'anin addini mu ko sha'anin zamantakewa tamu, muna roƙonka Allah ka nuna musu hanya, ka dora su akan hanya. Allah ka shige musu gaba, ka taimake su akan abun. Duk abin da za su shirya zama damuwa a gare mu, sha'anin addini ko sha'anin zaman duniya za ta, Allah ka kawar da lamarin. Allah kar ka bari hakan ya gudana. Mai tsayuwa cewa sai an yi hakan, Allah ka ɗauke shi, ka mai da shi gefe, ka shagaltar da shi da kansa, ka kawo wanda zai zama rahama, ka ɗora akan kujerar saboda alfarma annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Duk abin da ka ba mu, Allah ka samu albarka a cikin sa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.